Na yi abota don ba na yin sa'ar abokai. Ina so a bani shawara da yawa dace. Wato shi aboki sa'a ne. Allah sai ga mutumin kirki ya yi rashin sa'a ya samu abokin zama mutumin banza. Mutumin banza kuma sai ga wataran ya yi sa'a ya samu aboki mutumin kirki. Wataran kuma sai ka ga mutumin banza ya haɗu da mutumin banza ɗan uwansa, ai ta bugawa, kowa bai yarda da kowa ba. Da haka aboki ma yana daga cikin arzikin duniya guda huɗu. Ko? Manzo Allah sai yake cewa yana da cikin arzikin duniya guda huɗu, almar'atu saliha. Ka samu mace ta gari arziki ne. Ita mace ta gari ba fa za ka ga ba fa amarya ake nufi ba. Sai an yi shekaru, an gwabzu, an gwabzu, an gwabzu. Kyau ya ƙare, ƙuruciya ta ƙare, lafiya ta ƙare, an haifi 'ya'ya, an yi jikoki, ta yi share-share, ta yi tsatsaga, duk ta fara tamoji-tamoji da baki-baki da an yi kwalliyar ma ba ta ɗauka. Za a gane me yake faruwa. Kada haka ita mata arziki, ai ta tafiya ne, kowane yanayi aka zo sai yanayin ya ɗauka saboda san Allah da manzansa. To sannan ya ce wa baitun wasi, sannan gida yalwatacce, Allah ya baka gida, shi gida yalwatacce ya dangana ga yawan iyalinka. Yanzu wani 25 by 50 ya ishe shi, wani 50 by 50 ya ishe shi, wani 75 by 50 ya ishe shi, wani 100 by 100 ya ishe shi, wani sai 200 by 300. A to iyalinsa da yawa. Amma abin mamaki da wata jarabawa, inda aka fi yawan jama'a ana ake kuntace, inda kuma ake da masu manyan gidaje kuma su ne masu ƙarancin iyali. Da wuya ka ga katon gida 200 by 200 ka ga da safe ana ta fitowa. Ma ka je ka tarar da 50 by 50, sai ka je ka tarar da 50 by 50, sai ana ba da hannu, wasu su jira, wasu su fita. Allah da iko yake. Sannan ya ce wa jarun salih, makoci ko abokin kirki, wal markabul hayyin, da abin hawa mai sauƙi wanda bai wahalar da kai, ko kekenka ne ko babur ɗinka ko mota kai tana da lafiya, kafin ta lalace Allah ya baka kuɗi ka canza wata. Sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati war ramani wa yadhkuruni idza ma gibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Yace sadiqi abokina man yazudu sharra anni, wanda ba zai taɓa bari sharri ya same ni ba. Wa yarmi bil adawati marramani, in kuma kana faɗa da ni zai shigan mun. Wa yazkuruni idza ma gibta anhu, in bai gani ba zai ta tambaya wani ina yake kwana biyu ban gan shi ba. Wa arjuhu li na'ibati zamani, in ba komai a jihuna kawai gurin sa zan je, da ya kalli fuska ta zai ɗauko kuɗi ban, ya san halin da nake ciki, ba sai na tambaya ba. In ya ce fa ne sai ya bi kawai ya tura ɗaya gidana, ba sai na tambaya ba, ya san kasuwa ta ba ta tafiya. To wannan shine aboki. Sadiqin saduqun sadiqul wa'adi munsifa, shine sadiqin saduqun sadiqal wa'adi munsifa. To wannan na akwai ƙarshe sa Sheikh Bakar Abu Zaid a cikin Hilyatu Dalibul Ilm ya ce akwai sadiqu manfa'a, akwai sadiqu lazza. Sadiqu manfa'a, wani abokin naka amfaninka ne yasa yake zaune da kai, ranar da amfanin ya ƙare ba za ka ƙara ganin ƙeyarsa. Akwai sadiqu lazzatin, wani ɗan abu yake tsotsa ko yake samu abin da ya dawamar da abota kenan. Akwai sadiqu fadila, abokin daraja, shine in an samu da shi, in an rasa da shi, in an sha wahala da shi, yana tare da kai ko da yaushe. Irin wannan abotan mafi akan fara ta daga yarinta ne, kuma abin da ke raba ta ɗaya ya wuce ɗaya. Wani da ya zama profesa, abokansa jahilai ya daina hulɗa da su, sai neman profesoshi irinsa. Wani da ya zama malam, abokansa da ba malamai ba ya daina hulɗa da su, sai nemi malamai. Wani da ya zama honorable, ko ya zama his excellency, ko ya zama distinguished, ko ya zama wani abu, to abokansa da ba su zama haka ba sai ya kore su, ya nemo masu irin wannan laƙabin, su ne yanzu abokansa. To wannan shine problem.
Wani kuma abokan wahala daban, abokan jin daɗi daban. Lokacin da ba shi da shi, duk kowa abokinsa ne. In ya samu, sai ya canza abokai. Sai abin ya ƙare kuma sai ya dawo cikin ku tunda ku abokan rashi ne. Tunda